أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci a wannan rana tamu mai tarin albarka, yau Asabar 29 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 20 30 ga watan huɗu ta Afrilu, hijira miladiyya 2022. Muke zaunawa don tattaunawa akan matsala ta addinin Musulunci, ita ce bayani akan zakkan kono, ko kuma mu ce zakkan fidda kai, yadda Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta ma al'ummar Musulunci. Da farko dai muna son mu gane menene ake nufi da zakkan kono ko zakkan fidda kai. Zakkan fidda kai, kalman fidda kai a Larabci shine zakatul fitri. Zakatul fitri kalma ne guda biyu wanda aka haɗa suka ba da ma'ana guda. Amma Imamun Nawawi, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin littafin shi Al-Majmu' yana cewa kalmatu ita zakkan kono ana kiranta zakatul fitri, ana kiran wanda yake fitar da zakkan fitra. Imamun Nawawi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Larabawa asalinsu ba su san wani abu zakatul fitri ba, sai dai sun san kalmar fitra, ita ce asali wanda suka sani, saboda Alƙur'ani yana ce mana fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, ay al-khilqa, watan halitta yanda Allah ya mai da mutane. Allah ya ce to, amma magana akan zakatul fitri, wannan kalma ce a matsayinsu in aka haɗa guda biyu, kalma ce wadda take watan muwallada, ghairal arabiyya wala mu'raba, watan wanda wasu suka samar da shi, wanda ba asali Larabawa suna amfani da shi ba ne, kuma istilahiyya ce ta malaman fiqh. To menene ma'anan zakkan kono? Idan aka ce zakatul fitri a shari'a, shine mene? Shine zakatun tajibu bil iftar, zakatun tajibu bil iftar min Ramadan, watan zakka ne wanda take wajaba yayin da aka buɗe baki na watan azumin Ramadan. Allah, to menene dalilin ta a Alƙur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama gaya mana cikin sura, ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani, yana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da yawa daga cikin malaman hadisi da wasu magabata sun ce aflaha man zakkaha ana nan nufin zakkan kono ne. Wasu sun tafi akan wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ita wannan zakkan kono wajiba ce ga dukkan musulmi wanda yake ya mallaki abin da zai ci na ranar, kuma ga iyalin shi da shauransu. Domin hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a kan cewa manzo Allah farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri tuhratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafthi wa tu'matan lil-masakin, faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan zakan kono Allah ya fardanta ta akan duk wanda ya azumi, ya yi nan kanshi, ya yi ma 'yan wanda yake ciyar da su, sannan a ba da ita kafin lokacin idi. Wanda duk ya bayar kafin lokacin idi sunanta zakka, amma in bayan idi ne to sadaka ne daga cikin sadakoki. In ko ya bayar kafin idi, manzo Allah ce zakatun maqbula, wannan zakka ce an riga an karɓa. Amma in bai bayar ba a wannan lokacin, to za ta zamo sadaka ne, ko a karɓa ko ba a karɓa ba. Allah, to me hikiman mashru'iyya? Me yasa aka shar'anta mana fitar da zakkan kono? Abu na farko dai, akwai abin da muke kiran shi takafulul ijtima'i a Musulunci, shine kowa ya ji cewa yana taimakon ɗan uwansa. Idan mawadaci a gidansa yana da abin da zai ci, abin da zai sa, abin da zai kwalliya da shi, to ya taimaki ɗan uwan shi talaka shi ma da irin wannan ranar sallah su fito suna masu farin ciki da murna da shauransu. Wannan babban abu ne wanda Musulunci yana so. Kowa ya ji cewa shi ma mawadaci ne akan kanshi na wannan ranar, a fito a bauta ma Allah, a yi murna da yin shi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Abu na gaba daga cikin shi wannan zakan kono, Daga abin da yake watan daga cikin hikimar mashru'iyyan shi na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankare watan kurakuran da mai azumi yayi. Shine kamar hadisin da muka karanta, manzo Allah ce tuhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafthi wa tu'matan lil-masakin. Watan mai azumi yakan yi zagi, yakan saɓi Allah, yakan yi wasu abubuwa da dama wanda suke kusakurai ne. To idan yayi wannan zai zamana ya ɗauke mishi wancan, ya ɗauke mishi wa'innan kurakuran, azumin shi ya zamo karɓaɓɓe. Sannan na gaba daga cikin abin da ke tabbatar da wannan zakan kono, yana daga cikin shi shine mene? Shine zai zamo yin zakan kono watan wani abu ne mai kyau wanda yake sanya farin ciki da shauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin sahihan ya ce idan mutum zai fitar da zakan kono, zai yi shi ne kowane mutum ɗaya sa'i ɗaya. Misali kamar wannan da yake gabana, wannan shine sa'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fitarwa ne daga mafi yawancin abinci wanda mutum al'umman gari suke ci. Misali ni kamar yanzu a gabana, misali in shinkafa ne Allah ya baka za ka yi, in masara ne za ka yi. To misali yanzu kamar wannan zan auna shi ne haka. In na auna shi haka, to ba zan yi ɗauroriya da shi ba, sai in yi haka. In na yi haka, sannan sai in ɗauka, sai in zuba. Kenan na ba da na mutum ɗaya. Haka zan yi ma 'ya'yana da matana da iyayena da duk wanda nake ɗaukar nauyin ciyar da su. Haka nan shi ma talaka zai yi, in yana da abin da zai ci na ranar, to ya taimaka ma ɗan uwan shi shi ma da abin da zai ci a ranar sallah. Wannan shi ne. To malamai sun saɓani kuma, shin a iya yin shi da ƙima? Misali idan muka ɗauki hadisin Bukhari, za mu ga manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ana fitar da shi ne sa'an min sha'irin min tamrin wa sa'an min sha'ir, ko daga dabino ko kuma sha'ir. To amma yanzu babu irin wannan, sai malamai suna cewa da mafi yawancin abinci. To shin ya halasta a kiman shi? Misali abin da wannan zai ci na kuɗin shi na iya fitarwa? Saɓani ne a mas'alan a addini, amma fikihu ne ba a faɗa a kan shi. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar suna da wannan. Akwai Sayyidina Umar bin Khattab, ya ce a iya kimanta kuɗin a ɗauka a ba mutum. Sannan kuma Abdullahi dan Umaru ɗan shi, kun san ko yadda yake da diddigi a kan bin sunna. Ga Abdullahi bin Mas'ud shi ma haka, Abdullahi dan Abbas haka, Sayyidina Mu'adh bin Jabal, waɗannan sahabban. Sannan in ka koma kan tabi'ai, babban almajirin Anas bin Malik, Sayyidina Hassan al-Basri, shi ma yana ganin a iya fitarwa. Sannan Ishaq as-Subai'i shi ma haka, Sayyidina Ata ibn Yasari. Sannan ka koma a mazhabobi da yawa daga cikin mazhaban Imam Abu Hanifa da shauransu. A mazhabin ta Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, kamar Ibn Habib, Ibn Wahab, Ibn Dinar, sannan kuma da Asbagh, dukansu suna ganin cewa a iya yin wannan. Malamai sun yi ittifaki akan cewa fitar da wannan abin ya wajibi ne ga duk wanda ya yi azumi, sannan kuma Allah ya mallaka mishi abin da zai ci. Amma duk da akwai hadisin da ake faɗi cewa as-sawmu Ramadan mu'allaqun bayna as-sama'i wal ardi la yurfa'u as-sawm illa bihi, wannan bai inganta ba. Cewa azumi ana rataye shi tsakanin sama da ƙasa, in mutum bai zakan kono ba, ba za a ɗauke shi ba, wannan bai inganta ba. Sannan kuma daga ciki akwai abin da ake buƙata, idan mutum bayi da shi, ya aka kai wa lokacin da za a yi bayi da hali, ta faɗa a kan shi, ba a ramakonta. Shine mafi inganci a wajen malamai. In ta riga ta wuce an yi sallah, shi kenan ya faɗa a kan mutum. Amma maganan a iya fitar da kiman kuɗi a ba wani, misali wannan ya bashi masara, wannan ya bashi masara, wannan ya bashi masara, kai ka zo ka ƙara mishi masara, ba zai bashi dama ya yi wannan ba. Ya kamata in wannan ya bashi wannan, wani ya bashi kuɗi domin ya da kuɗin zai gyara abin da yake yi. Sannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, ughnuhum fi hadha al-yawmi an su'al, ku wadatar da su daga tambaya. Ba yana nufin kawai ku ba su abinci ba ne, a'a, akwai magani, akwai tufafi. Kaga wani kila zai yiwu abin bukatuwan shi tufa ne, in ka bashi kuɗin zai siya, amma in ka bashi abinci fa ba zai iya ba, kuma abincin ma ba zai iya gyara shi ba a lokacin. To a wani lokaci ne ya kamata a fitar da zakan kono? Zakan kono ya fi kyau a fitar da shi kamar sauran kwana 2 sallah ko kuma kwana 1, kamar yadda Abdullahi dan Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, yake yi. Shi na fitar da shi tun kwana 2 ko kuma kwana 1, saboda ka ba wanda zai ka ba ya je ya gyara, sannan ya zo ya bai wa iyalin shi, sai ya fito ranan yana mai farin ciki. Amma in ka ce sai a ranan ka ɗauki masara ka ba shi, Ya wayi gari ba mai niƙa, ba mai surfe, ba mai sai da kayan miya, ba wannan ba wannan. Dole dai a hikiman da shari'a ta buƙata ba za a samu ba. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi wannan. Muna fatan Allah ya karɓi mana azumin mu na Ramadana, ya sanya mu yi sallah lafiya, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.